Nan sun ce manzon Allah ya ce yana boli a tsaye a bola Yahudu. Amma wane ne yake yi? Je ka Tirmizi, Sayyidina Umar ne, amma a Tirmizi ba in ji in shi akwai Tijaniya mu ba. In ji Tirmizi. Ya ce wai ra'anin nabi, manzon Allah ya ganni, in ji Umar. Ya ganni ina fitsari a tsaye, faƙala ya Umaru la tabul qa'iman, kar ka ƙara yin fitsari a tsaye. Yace fa ma bultu qa'iman ba'du, daga ran nan ban ƙara fitsari a tsaye ba. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne. A ƙasa sai aka ce annabi yana yi, sai suka ce sahihi ne. Akan Umar ƙarya ne, akan manzon Allah sahihi ne. Akwai wani hadisin kuma sai suka ce a Tirmidhin dai, inna minal jafa'i an tabula qa'im, kai fitsari a tsaye jafa'i ne. Kuka raba wa annabi jafa'in, kuka raba wa annabi? Jama'a, anya ko muna ganin girman manzon Allah? A raba manzon Allah wannan abu? Sannan sun ce yana kwaye cinyoyinsa, bai ji kunya kowa ba sai Usmanu. Cinya fa, bayan kotun ana makarantar dare ko ana cewa wa auratul rajuli, al'aura ɗa namiji, ma baina sirrati war rukubatai, daga cibiya zuwa gwiwa ne al'aura. Amma sun ce annabi ya kwaye cinyarsa sai da Usman dan Affan ya zo sannan ya rufe, kowa ya zo bai gyara ba. Ya akhi, annabi fa sun ce ya taɓa faɗuwa a Ka'aba tsirara, annabi fa. Sun ce yana zuwa masallaci ya manta bai wankan janaba ba, annabi fa. Sun ce yana zuwa masallaci wai rigarsa da facin mani, manzon Allah fa. Irin waɗannan hadisan ne Amirul Wa'izi ne ya kakkawo su, aka ce ya saki harshe kan annabi. Shi kuma korewa yake yi, ba tabbatarwa yake yi ba. To irin waɗannan zantukan ƙarya tsiya ce mu 'yan shi'a. In na ƙara kuma in ce ni ɗan Tijjaniya, in ta ubanka ce ka kore ni, ba za mu yadda da wannan zancen ba. Kada wani zai yi rashin kunya ya ce an kore ni. Dan wani ya taɓa gaya min ya ce kai tun da ɗan shi'a ne kai ka daina yin zancen Tijjaniya. Na ce ai ba ta babanka ba ce. Kuma ka koma a Tijjaniya littafin na san kame abin mamaki, Shehu Atiku, ka je ka duba Manahilur Rashad, ya ce ko kai ka ba mutum ɗariƙa kayi ka nan ka kore shi, ko kai ka ba shi kayi kaɗan ka kore shi. To ballantana ni Tijjaniya ta mai tushe ce, Shehu Hassan Dim ne ba shekara 34 na yi wusuli, na yi suluki, na yi sahaku, na yi mahaku, na yi tahqiqi, na yi tadqiqi, na yi tarqiqi, na yi baqa'ul baqa, na yi fana'ul fana, na yi daqun daq, na yi irfanun nazri, na yi irfanun amali. Kai dan ƙaramin dan Tijjaniya kana mun za ka yi mun kuri. To ala ayi halin, ina kira gare mu mu girmama muƙamin manzon Allah, mu yi wa duk wani zance da ya soki mutuncin annabi tawaye, kowaye ya faɗa. Sannan mu tsaya tsayin daka cikin aikata gaskiya da adalci, mai gaskiya, mai adalci da riƙon amana. Kar a je lahira ka ga mutum ya wuce kai kana tsaye ka ce wani abu. Gaskiya da riƙon amana. In ƴan shi amma kana son za ka faɗa a kan mu kai ilimi, in za ka yi magana a kan mu ƴan Tijjaniya kai ilimi, in ka zo in baka gane ba sai mu ganar da kai. Amma rashin adalci baya da fa'ida. Wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk da cewa su waɗancan ƴan hagun ba su yi wa Allah adalci ba, ba su yi wa manzon Allah adalci ba, kaga ba ma tsammanin za su yi mana. Me yasa nace ba su yi wa manzon Allah adalci ba? Cewa suka yi wa wajadaka ballan fahada, wai an samu annabi bal, wai ya bata fahada sai aka shirya da shi. Annabi ba wai wajadaka ballan fahada, ka san su da gatari suke saran aya. Daga an ce bal sai ya zama batacce. Ya gaula, ba batacce ake nufi ba, bal mai nema mai tono. Barin da kai wata kisa a Qur'ani kuma, ƴaƴan annabi Yaqub suna cewa tallahi innaka lafi dalalikal qadim. To fasara mu dalalikal qadim, tsohon bata. Ka daɗe kana neman Yusufa, shine dalal nema. Ka daɗe kana neman Yusufa. Ka san waɗannan mahukuntan mutanen su fa da sun ji aya shikenan. Yanzu Qur'ani yana cewa qaumun ya'dilu, karkatattun mutane. Kuma ya ce i'dilu, ku karkace kenan. Yace wa ammal qasiduna fa kanu jahannama khadaba. Yace kuma wa aqsidu.
Yace kuma inna sami'na fatan yazkuruhum ko yuqalu lahu Ibrahim yazkuruhum, yana yabo kenan, zagi. Kuma Allah ya ce allazina yazkuruna Allah, shi ma zagin ne. Haka kawai sai ku ringa ɗaukan addina kuna saran Qur'ani, duk kun jiwo mutane ciwo. An maida zukatan mutane daskararru, an sa tsatsa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Saboda haka ina kira gare mu, mu mai da hankalinmu mu wa junanmu adalci. Matasan nan da muke da su za su amfane mu. Mu daina rabuwa da su, mu daina musu nisa, mu daina musu nisa, mu jawo su a jiki, mu mu'amala mai kyau da su. Amma in ba mu yi haka ba, to kaskanci ya same mu. Ku koma guraren da Kiristoci suke wa'azozinsu, za ku ga suna quoting ɗin Alƙur'ani da hadisi. Har ma na ji wani pastor yana magana akan manzon Allah, yana cewa su ba sa faɗan magana mara kyau akan manzon Allah, ku ne kuke faɗa. Ya akhi, ka ji fa wannan magana, ku ne kuke faɗa. Ya kawo hadisi ya fassara, kuma haka yake. Amma me yasa mu ba za mu gyara ba? Kai ka zo wa'azi ka zage su, sun zo wa'azi ba su zage ka ba. Kirista ya mutu, abokinka ya zo ka ce ana ƙara nauyin ƙasa. Don me za ka faɗa haka? Wani kirista ne mai hankali yanzu zai gane ku ya shiga addini? Wane ne? Gun ɗan Shi'a za shi a kashe shi wanda ba a so? Ko gun ɗan Izala zai je da ya raina annabi da iyayen annabi? Ko gun ɗan ɗariƙa zai je, irin waɗannan gaulayen masu cibulu ciburin su ma yana gaya wa Allah bakar magana? Gunwa za shi? Ka gaya min gunwa zai je. Ko kun kira shi ne kiran gaskiya? Ko kun sa rigar manzon Allah ne? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Ka sa rigar manzon Allah ne ka yi kira? Ka bi salon kiran ma? Kira cewa akai ai zagi, cewa akai bil hikma wal mau'izatil hasana, da hikima ake wa'azi mai daɗi. Kai haka kake yi? Ka zage shi, ka ce masa dan wuta, idan me zai gane ka? To ala ayyati halin, muna jaddada kiranmu a kalli maulan nan namu Allama Zakzaki. Na'am, akwai masu maganganu su ce ai malam sai ya shafe shehuwa na ko shehuwa. Ai wanda yake nan ai da shi ake yi. In ba a halifanci, ba a gado, ba a ciyar da addini gaba, Shehu Tijjani ya koma ga Allah wani zauna kujerarsa? In ba a halifanci, ba a ci gaba, manzon Allah zai koma ga Allah wani zauna kujerarsa? Ko ba a sa hankali ne? Da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai ka yadda, sai wanda ka zaba, sai dan mazhaba ko dan dariƙa ka. Wa ya gaya maka halifancin Allah haka yake? Yanzu nan mutum zai iya zama mumini ya shugabance ka, imanin sa yafi naka ƙarfi. Nawa ne mutanen da ba musulunci suke ba sun fi mutane nagarta? Kai nan ka yaudari kanka, ka ɗauka musulunci suna ne. Wa ya gaya maka? Ai manzo Allah ya faɗo na hadisi yake cewa zamani zai zo lam yabqa min al-islami illa isman, ba abin da zai yi musulunci saura sai suna. Ba gashi ba yanzu. Wa min al-qur'ani illa rasman, ba abin da ya zo qur'ani suna sai rubutun, ba a aikatawa. Ya ce wa tasimu kaki, ya ce wala tanaza'u kai, ya ce wala tafarraqu kai, ya ce innamal mu'minuna ikhwa kaki. Gashi nan qur'ani ya gaya mana ranan alkiyama manzon Allah zai miƙe ya ce rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Ya Allah, mutane na sun kauracewa alqur'ani, ya halasta sun haramta, ya haramta sun halasta. Qur'ani ne. Inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura, sun kaurace masa. Ga hadisi ya fassara go. Manzon Allah ya ce inna ruhal islam, igiyar musulunci za ta rinka kadawa. Sai ce fa haisu ma daral qur'an fadura bihi, inda duk qur'ani iko bishi. Me yasa? Yace yushakul sultan wal qur'anu an yaqtatala, saura kadan da masu mulki da alqur'ani ai fada. Inji manzon Allah ya ce innahu sayakuna alaikum mulukun, za a yi masu mulki a cikin ku irin su Ganduje, su Buhari, yuhakkimuna lakum bi hukmin, si hukunci nasu daban naku daban. Ba cewa aka Amirul Wa'izi ne ya saki harshe kan annabi ba, aka yi makarya. To Ganduje me ya ce?
Sanda malaman Kano suka kewaye shi har yi musu sallah, me ya ce? Cewa i ai wannan malami Abdul Jabbar ya sa riga mai kyau, ta yi masa kyau, ya shige annabi, ya ta sama Allah. Ka ji jahili mara. Wai riga, wai ya shige annabi, ya ta sama Allah da riga, wai ya yi kwalliya. Ashe bakin cikin riga suke yi. To waɗannan fa su ne shugabannin suke yaƙan Alƙur'ani. Manzon Allah, sahabbai suka ce, to ya Rasulullahi, kaifa bina in ya zami in mun riski kama a wannan zamanin? Yace takununa ka ashabi Isa, ku zama kaman sahabban Annabi Isa. Ya suke? Yace nushiru bil manashir, da zarto ake yanka su, wa rufi'u al khushbi, a tsire su da mashi. Annabi ya ce mautun fi ta'atillah, ka mutu kana biyayya ga Allah ta'ala, a cikin biyan Allah, khairun min hayatin fi ma'asiyatillah. Ya fi ka rayu kana sabawa Allah, domin rayuwan ba tabbas. Duk tsawon kwananka sai ka je ga Allah, wata ran sai an binne ka in ka samu gata ma kenan. To me yasa kafin mu je ba za mu farka ba? In ji wani malami ina cewa a fik fawara almauti dara ni fihima, ku farka fa, domin a bayan mutuwa akwai gidaje guda biyu. A du muhanu, akwai maki mai wulakantawa shine wuta, au habibun muhannau, ko masoyi mai mara balale. Kuma ba wanda zai je aljanna da mafarki sai ka bi manzon Allah. In tudi'uhu tahtadu. Ta ina za a ba annabi ba Qur'ani? Ta wannan bolar riwayar da ake yi, mutum ya kero maka wani hadisi ya ce wai da malam wani da malam wani wai sun yarda da shi. Kai malam wannan waye yarda da kai? Ta inda Bukhari ya fadda hadisi, ainihin watan da Bukhari ya fadda hadisi, ai hadisin daga Qur'ani sai wannan. In ji waye ya gaya maka? Waye gaya maka? Saboda haka jama'a, abin da nake karkarewa da shi shine ana yin rayuwa mai daɗi ne da son juna, ana yin rayuwa mai daɗi ne da mutunta juna, ana yin rayuwa mai daɗi ne da yin haƙuri da juna. Wannan hakan muka koya a wajen Allama Zakzaki hafizahullah. Mun ga dai inda aka dinga harbinsa da bindiga a Ƙudus, waɗannan matsiyatan Yahudu. An harba 'ya'yan Malam Zakzaki a Ƙudus guda uku. Buhari ma ya zo ya kashe uku, kaga shida kenan. Sannan malamin da mai ɗakinsa, Malama Zinatu, Allah ya ƙara mata lafiya, aka dinga harbin su sai da aka ragargaza rabin jikin malamin, aka faffasa idansa, wannan aka cizge shi da ƙarfi, wannan aka ɓare shi. Amma Allah nan da yake yin halitta kafin wani yayi, ba kwafa'i ba, ya dawo da shi garau. Yanzu ka kalli Buhari ɗan ƙwal uba inda ƙasar rababban mangwaro, ko ba kwa ganin sa yayi raɓaɓa? Ga malam yana tafiyar izza, ba ku gan shi ba ne yana taku. Shi wannan nan yana ragaje ragaje. Kwanan nan ma aka ce wai an rukunkume shi na cewa wallahi sai ya je Bila. In ko sake ni, ni Bila zan koma Bila. To ta babanka ce. Saboda haka ƴan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu akan hanya madaidaiciya, ita ce hanyar Ahlul Baiti. Allah tabaraka wa ta'ala, wanda bai fahimce ta ba, Allah ka fahimtar da shi, wanda kuma ya fahimta ya gane, Allah tabaraka wa ta'ala ka bar mu akai, ka tabbatar da mu saboda alfarman manzon Allah da iyalan gidansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.